Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Yau 20 daidai ga watan Ramadan. Wannan rana rana ce ta musamman, ranar farin ciki, ranar godewa Allah da Allah ya kawo mu za mu fara shiga goman ƙarshen watan Ramadan, rana kuma damuwa don mun fara sallama da watan Ramadan. Akwai hukunce-hukunce na shari'a da suka shafi waɗannan kwanaki masu albarka, goman ƙarshe na Ramadan. Abu na farko dai, an ce a cikin hadisi, riwaya ta tabbata, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama, hadisin Bukhari, hadisin Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi da Sahih Ibn Majah, manzo Allah yana ƙara himma, ya tahidu, yana yin ibada a cikin waɗannan kwanakin goman ƙarshe sama da ibadar da yake yi a jiya da shekaran jiya da farkon Ramadan. Ana buƙatar duk musulmi, duk musulma, yau ɗin nan a kimtsa, yau ne ranar fara sallar tahajjudi. Kuma waɗannan kwanaki kwanakin wato kwanakin ban kwana ne ga Ramadan. Kar ku manta, da yawa akwai wanda muka yi Ramadan da su a bara, yanzu ba sa. To ba mamaki ke ma ko kai ma Ramadan ɗin ƙarshe ne za ka yi. So ana buƙatar musulmi su ƙara himma da ibada sama da wacce suke. Wanda bai yi sadaka ba, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari ya yawaita yin sadaka a cikin waɗannan kwanaki na goman ƙarshe. Wanda bai yalwata wa iyalinsa ba a wannan wata, ya yi ƙoƙari kafin waɗannan kwanaki su fita ya yalwata wa iyalin shi. Wanda ya sakaci akan sallar asham da sallar tarawih bai yi ba, to yanzu fa kada ya kuskure wannan goman ƙarshen bai raya dare ba. Ana yin ibadu kamar haka: qiyamul layli, tahajjud. Allah ce: wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. A cikin dare lalle ka yanki wani lokaci da zaka tashi kana sallar tahajjudi. Sallar tahajjudi sunna ne, sallar tahajjudi ibada ne. Kada ku rudu da waɗanda suke yi wa mutane maganganu na karya musu gwiwa, na hana su himmatuwa akan wannan sallah. Masallatai ai fito ai sallar tahajjudi, raya masallatai ai tahajjudi. Wanda zai iya yi a gida ya zauna yayi a gida, Allah sa albarka. Idan mata suna so su fita za su je sallah, mazajen su su ƙyale su su je. Dan Annabi ya ce: la tamna'u ima Allah masajid Allah, kada ku hana bayin Allah mata zuwa masallatai. Alhaji, idan kai ba za ka samu zuwa ba, ka bar matarka ta je ta yi sallah, ta yi addu'a. Da 'yan mata da yara da dattawa da tsofaffi, a tashi a yi sallah. Mafi rinjayen daren nan a raya shi, a ta sallah tun ƙarfe 12:30 ko ƙarfe 1, a yi ta bugawa har lokacin sahur. A yi sahur, sannan kuma a zo masallaci a yi sallah da asuba, sannan koma a yi bacci da safe a huta. Wannan dare ana so a raya shi. A irin wannan lokaci manzon Allah yana bi kamar yadda ya zo a cikin riwaya, ba ma Ramadan ba, inda dare yana tada iyalinsa yana ce: a tashi a yi sallah, a tashi a yi sallah. Da haka sallar tahajjud ɗin nan ibada ne kuma sunna ce mai ƙarfin gaske da ya kamata mu raya waɗannan kwanaki a ciki. Akwai itikafi, waɗanda Allah ya ba su dama suke da lokaci su je su shiga su yi itikafi. Wa antum akifuna fil masajidi, Qur'ani yayi bayani akan itikafi. Masallatan da yake akwai na mata, wurin mata, mata ku nemi izinin mazajen ku wanda ba ku da shagulgula da yawa a gidaje, ko kuna da masu aiki, ku je ku shiga itikafi, ko mutum ya je shiga itikafi da shi da iyalinsa. Wannan addini ne, wannan ibada ne. Almukthu fil masjidi, zama a masallaci a itikafin nan, a kula da karatun Qur'ani, salatin Annabi, karanta ainihin zikirai da wuridai wanda suka tabbata a sunna. A nisanci chatting a cikin itikafi, a nisanci yawan duba WhatsApp a cikin itikafi, a nisanci yawan duba Facebook a cikin itikafi, a nisanci shiga YouTube a cikin itikafi. Duk abin da zai ɗauke hankalin mutum bai samu ibada itikafin na makare. A nisanci yin abokanai da hira ta banza mara amfani a cikin itikafi. Masu hali, ku taimaka wa 'yan itikafi, ku kai abinci masallatai, akwai ruwan, akai ruwan sha masallatai, a raya masallatai da wannan itikafi. Ku ƙyale mutane su yi itikafi. Hukumomi, ku bar mutane musulmi su yi itikafi su bauta wa Allah. Ku ba su dama su je su yi itikafi, su yi addu'a wa ƙasa. Najeriya tana buƙatar addu'a. A gaya wa 'yan itikafi su yi addu'a, su roƙi Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya. Ba wai a hana su je su yi itikafi ba. Wuri ne na addu'a, wuri ne na roƙon Allah, wuri ne na kusantar Ubangiji.
Babu mamaki ku ga Allah ya karɓa mana, ya biya mana bukatunmu da damuwa da tashin hankali da baƙin ciki da muke ciki a wannan ƙasa, da tsoro da muke ciki a wannan ƙasa, ta albarkar yin addu'o'i ɗin nan a lokacin itikafi. Limamai, ku ta karanta mutane Qur'ani a cikin sallolin tahajjudi. A yi Qur'ani, a karanta shi da kyau da kyakkyawan sauti. Mutane, ku ta sauke Qur'ani a cikin itikafin ku, ku riƙe Alƙur'ani ya zama abokin hirarku a cikin waɗannan kwanaki na goman ƙarshe. Sannan kuma a shirya shiri na musamman ga waɗannan goman ƙarshe. Yau ne dai kamar yadda na gaya muku, insha Allah ta'ala za a fara. Allah Ubangiji ya sanya mu cikin masu cin moriyar waɗannan goman ƙarshe ta hanyar yawan salloli, ta hanyar yawan yin tahajjudi, ta hanyar yawan karatun Qur'ani, ta hanyar ba mutane sadaka, ta hanyar kaiwa ziyara gidajen marasa lafiya, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza. Wannan shine ƙarshen kwanakin da suke a cikin watan Ramadana, kuma kwanaki masu tsada. Ga Lailatul Qadri a cikin wannan kwanaki. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Allah ya ce Lailatul Qadri ya fi wata 1000. Idan Allah ya taimake ki, ya taimake ka, kai karaya dare ka samu Lailatul Qadri a goman ƙarshen nan, to kamar fa ka shekara 80 da wani abu ne kana sallah, kana ibada. Ga karɓar addu'o'i a goman ƙarshen nan. Allah yana karɓar addu'o'i idan an roƙe shi a cikin goman ƙarshen nan. An fi sa tsammani sama da sauran kwanaki. Da haka ku tashi ku nemi Lailatul Qadri a 21, 23, 24, 25, 27, 29. Annabi ya ce ku nemi Lailatul Qadri a cikin wannan kwanaki. Kai, duk wanda ya tashi ya sallar dare gaba ɗaya kwanaki 10 nan, tabbas ya dace da daren Lailatul Qadri. To a nan sai ku yi addu'a wa kawukanku, ku yi addu'a wa iyayenku, ku yi addu'a wa kasuwancinku, ku yi addu'a wa ƙasarku, ku yi addu'a wa ƴaƴanku, ku yi addu'a wa zuriyarku, ku yi addu'a wa rayuwarku, ku yi addu'a Allah inganta muku lafiyarku, ku yi addu'a Allah kyautata muku dukkan abin da zai baku na duniya da lahira gabaki ɗaya. Waɗannan kwanaki kwanakin albarka ne, kwanakin alheri ne, kada mu sakaci da su. Ya Ubangiji, ka datar da mu, ka samu cikin masu amfanuwa da waɗannan kwanakin. Allah ka samu cikin masu sallah a cikin wannan kwanaki, ka azurta mu yin tahajjudi, ka azurta mu da yin sallar dare, ka azurta mu da raya dare, ka azurta mu da yin itikafi. Ubangiji, kuma idan mun yi ka karɓa. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, ka kiyaye mu da kiyayewarka, ka tsare mu da tsarewarka. Allah ka sa mu yan aljanna ne, Allah ka sa mu yan aljanna ne, Allah ka ba mu gidan aljanna, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka rangwanta mana, Allah ka sa mu cika da imani. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.